Hajiya, wannan karan dai an kwantar da ke ba tare da mun kwashe harka ba.
Dakta, ai dama ba kullum ake kwanan gado ba.
Haka ne, to kin ga daga yanzu in na ga an kawo ki ba zan yi saurin murna ba. Sai na tabbatar da me ya kawo ku tukun. Ciwon ne ko harkar ce?
A'a, insha Allahu ma ba zan sake dawowa da gaske ba. In Allah ya yarda.
To in dai za ki sha magani kamar yadda na rubuta miki, insha Allah ba za ki sake dawowa ba.
Dakta, ai bana wasa da magani ne.
Yawwa, kin ce jikin naki da sauƙi ya sosai ko?
Bana jin komai.
Tashi tsayin gani. A, ku ƙyale ta, ƙyale ta.
Dakta, ko dai in yi tsallaka gani ne, dakta?
Very good. A sauƙi ya samu. Ba kya jin jiri, ba kya jin komai?
Ba abin da nake ji.
To alhamdulillah. Zauna. Yanzu abin da za a yi, ku zo sai ku karɓi bill ɗinta kawai sai a sallame ku.
Okay, doctor.
Okay. Allah ya ƙara lafiya, Hajiya.
Amin, Naziru, na gode.
Sannu, mama.
Yawwa.
Amal.
Ki je bakin titi ki tare mana a daidaita sahu, ni bari in je in biya su.
Ah, wai ya haka? Ina Malika ne? Ga mota a gurin Malika kuma sai a je a ɗauke ni a daidaita sahu. Ta zo ta ɗauke ni ma.
Dama ba ita ta kawo mu ba. Yauwa, dama ba ita ta kawo mu ba wallahi, tana zuwa ta wuce abinta.
To Fatima, Allah muku albarka.
Amin.
Baby, a asibitin ma?
Idan fa na je yanzu, gaba masu ya sake nema na. Idan na bari ta min barazana da lalata min aure, gaba ma fa da shi za ta yi amfani sai na je. Shikenan haka zan kare wajen aikata alfasha har abada. Wace hanya zan bi na fita daga cikin wannan masifa? Lallai. Ok. Bara na kira Kaltume na tambaye ta wani sirri na Raihana ko da zan samu. Ni ma ne mata barazana na tona mata sirrin ta idan ta tona min nawa. Kware abin da ya kamata na yi kenan.
Ni wallahi baka ƙaunata. Ni dai kawai ka haife ni ne kai, amma wallahi baka ƙaunata.
To me na rashin ƙauna a nan ciki saboda Allah, saboda ni fa laifinki kawai na bankaɗo, kuma ai aiki na ne. Sharri ne maki? Ba fa sharri ne ba. Don haka kar ki zargi kowa, ki zargi kanki da kanki.
Wani irin abu ne wannan? Ba ka da wani abin yi sai walakanta mu a gidan nan. Ka duba ka ga irin mutanen da suka taru a waje saboda Allah. Yaran nan sun zubar da mutuncin kansu, sannan sun zo sun zubar da namu.
Sun zubar da naki. Ni ina na ga wani mutuncin da har zan zubar? Ni fa ban san kowa ya kalle ni da wani mutunci. A'a, aiki na na yi, ban maki sharri ba.
Wallahi baba, da baka faɗa ba da yafi. Kalli fa asarar da aka yi mata.
Ke, duk tsuntsun da ya ja ruwa dama yana tsammanin ruwan zai dake shi. Inda bata aikata ba duk wannan abin zai faru? Wani sai a riƙa ku riƙa ganin laifi na. Ni fa ban da wani laifi a wannan abin.
Haka ne ko? To insha Allah kwaɗo na daina kawowa nan gida. Balle ƙwayan shinkafa na daina kawo ta cikin gidan nan wallahi.
To wannan ina ruwan uban doma. Uwarki za ki sa a wahala. Ke, wannan yarinya ma yanzu ban jin ta don ta kawo ƙarfi za ta iya ci da kanta.
Wallahi kuma insha Allahu zan kama ma Umma gida, ita kaɗai zan kai ta, kuma ba wanda zai zauna tare da ita. Gaba ɗaya ma dai baka ƙaunan mu ne ma kawai.
To bari in baki shawara. Kar ki tafi wahalar da kanki neman gida, da za ki kama wannan. Ni na riƙa zuwa shekara shekara ina karɓar kuɗin haya. Baiwa Allah, baiwa Allah, kada ki mun kuka. In kina so sai in saida maki gidan, in kulle dukiya ta in fita.
Oh, na tirke ni, tirke ni.
Me ya faru Kaltume ba ta ɗaukan wayata? Maybe wani abin take. Bari in jira, na san za ta kira ni.
Alaikum salam. Fatima.
Mama.
Sannu.
Na je na biya su bill ɗinsu. Ina ganin za mu iya tafiya.
Ah, Amal ɗin bata dawo fa daga gurin kiran Napep ɗin ba.
Wai kai, ni wato abin da yake ban mamaki yanzu, kai, wallahi Malika yar banzan yarinya ce. Yanzu a ce ina asibiti a kwance a gadon asibiti, ta kama hanya ta yi tafiyarta, yanzu ni za a ɗauka a daidaita sahu a maida ni gida.
Zai ki mama, ki haƙuri.
Mun fi kusa.
Amal, ina zuwa?
Amal kuma? A ina ka san ni?
Zan gaya miki daga baya. Ina zaki?
Wallahi Napep na zo tara, zai ɗauke mu daga asibiti ya kai mu gida.
Waye ba lafiya?
Mama na ce aka sallama.
To alhamdulillah tunda an sallame ta. Mu je na kai ku gida.
Okay.
Dama irin wannan matan na buɗewa gidana take shigowa? Dan ba ƙara.
Ai ga matan.
Mu tashi, ku tashi mu tafi. Na samo mana mota.
Mota. An yi kasuwa kenan.
Bana ce ba, dan ya ce ya san ni.
A ina?
Wallahi ni ma ban sani ba, kawai ina tsaye na ga mota ta tsaya, wai Amal ina zaki je? Na ce mishi a ina ka sani? Ya ce min wai ya gaya min daga baya, yanzu dai ku tashi mu tafi.
To, kun ga, ni koma dai a ina ya san ki. Tunda dai an samu motar nan ya kai mu gida.
A'a, mama ina takalminki? Au, ina na sani.
Ki buga gefe ba ya gane komai.
Eh, ta ga tsawon kusan hannu ba dai.
Muje, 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 muje.
Ki ba.
Muje, muje, muje.
Karan da sa zaki layya.
Allah dai ya yarda alfarman annabi.
Amin amin. Ai Allah ya riga da ya buɗa mana fa mama. Kin ga wannan karan ba, wannan watan motoci guda 10 na siya.
To Allah ya ƙara buɗi.
Ai matuƙar kina riƙe da wannan carban to Allah ya yi ta buɗa mana kenan ma.
Ina ai wannan carbi ina riƙe da shi har in mutu. Kai dai abin da nake so ka sa gaskiya a harkarka ka kuma guji cin haram.
Ai shi yasa ma nake taka tsantsan mama.
Allah ya tsare.
To. A'a, ga wata ma mai siyar motar ta kira.
Ismail, what's up?
Na'am. Ya aka yi?
Wai a cikin matan nan da kake harka da su babu test ɗin shi ne a ciki? Haba, ka ba mu ita mana mu je mu yi harkar nan da ita.
Gaskiya bani da irin wannan.
Oh my goodness.
To ke ina ta gidan taku?
Ai, a wannan ba za ta yi ba, shaka tafi ce wannan.
Hai, to wallahi na gurina ma duk ba za su yi ba.
Kaga kai ma na ce maka ka tura mai hoto na, baka san kalan nasibi na ba.
Ba amfanin maimaita irin wannan magana. Irin motar nan fa ba layinsa ba ne, na gaya miki.
Kana nufin ba a dace ba kenan?
Wallahi wata mota ce aka bani cikiya, kuma Na duba, na duba, ban sami irin ta ba gaskiya har yanzu.
Za a samu insha Allahu, kuma za ta yi masa yadda ya.